Ka kiyaye kalmar shahadanka, kar ka yadda ka samu matsala, kar ka yadda wani abu na duniya ya sa ka warware kalmar shahada. Warware kalmar shahada kuma ayoyi ga hanyoyi ga sunan da dama. Ranar na wata ɗaliba ta tana tambaya na, wai wata ce take tare da mijinta, suna tare lafiya kalau. To da ya gida suka tare gidan, to kuma sun daɗe basu da aure kuma babu haihuwa. Shine sai mahaifiyar shi ta tare gidan, sai ta ce kuma sai ya ƙara aure. Shine ita kuma wacce matar ta tashi ta je wajen wani malami a wani gari a nan, sai malamin ya ba su wata laya, ya ce su binne a gida, kuma ya ce mata shi ahlus sunna ne. Ni ce, eh, ahlus sunna? Ta ce wallahi ka ce. Sai suka dawo mai da layan shi, ta ce a'a, ya bar laya. Sai ba su wata aya, ko na san aya ba zan faɗa ba dan kada wani ya zo ya riƙe ta, ya zo shi ma ce sai in kana karatu sai ka sa wanda ke media da ke gani bala'i ce. Wani sai ya cutting ɗin wannan ranar nan fa kawai na ga bidiyo na da inda Malam Abdulwahab Goni kaga da ina dan can dan filit karatun ya kai shekara 10 sha nawa a nan masallaci da aka yi, ya dafa na aka yana Allahu rabban nas. Nace ah, wani in ya gani zai ce waye wannan ma? Ba kowa zai gane ce Malam Tijjani ba ne a wurin. To an yi yanki karatun ne an ta tura shi duniya ta ɗauka. To dai in takaita muku, sai ya ba su wannan aya. Shine aka zo aka kama aya in duba in gani, wai ana wai zai za ta rinka karanta ko duk ranar menene da ranar menene, ko za ta rinka yanka kaza. Nace boka ne. Nace in ma ita ta yi miki ƙarya ta ce ya ce ahlus sunna ne, ƙarya take yi, ko kuma shi ya yi musu ƙarya ya ce ahlus sunna ne, ɗayan biyu. Kuma ni ce da ita abinda na fi tsammani ita ce ta yi ƙarya. Ahlus sunna in dai ahlus sunna ne ba zai taɓa cewa ga laya ba, kuma shi wanda ke bada laya bai taɓa danganta kansa da ahlus sunna, domin ya san ahlus sunna ba sa haka. Saboda haka an ce ta ninka karanta duk kaga yanzu wannan ta warware kalmar shahada. Sai ce mata yanzu kin san harin hatsarin take ciki? Babban hatsarin shine yanzu tunda ta yarda da abin da ya faɗa, har ta aya wata wani aya, to ta kafirta. A yanzu nan ba musulma ba ce, ba musulma ba a zuciya, ta zama kafira. Ko tana sallah, ko ta yi sarka, ko ta karanta Alkur'ani, ba ruwan Allah da ita. Idan kuma ba ta yarda abin da ya to sallah kwana 40 za ta ba karɓa ba. To kaga da ire-iren wannan mutum ya kiyaye, kaga kalmar shahada ta warware. Da abubuwa nan da za a zo a ba mutum ya binne ko ya ɓoye ko ya rataya ko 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 ko, wallahi ku kiyaye, musamman ku matasa, kuna cikin hatsari. Rayuwar bara can ba irin ta bana bace, kullum hatsari ake ta shiga. Ka kiyaye duk abin da zai taɓa maka imaninka ko menene, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, ka nisance shi, ka tsaya tsayin daka. Allah ce wastaqimu ilaihi wastaghfiru, ku tsayu ga Allah, ku nemi gafara Allah. Allah ka ba mu iko. So da ka ya ce mafi abin.